Yau ga ka a gaban kotu kuma ka nemi kotu ta ci gaba da abin da take a gabanta. A me za ku ce?
Eh, kaman yadda yake a gaban kotu, an yi da'awar cewa ya faɗi maganganu waɗanda suke ɓatanci ne ga Annabi, ya ce bai yi ba. Dukkanin waɗannan maganganu ƙaga masa aka yi. Ake ɗauko karatunsa wannan da wancan da wancan a jona ibada abin da ake so. Bai yi ba. Amma duk a lokacin da su masu gabatar da ƙara suka yi case ɗinsu suka gama, ba su iya kawo karatun da ya yi ko wani rikodin ba na cewa ga irin ɓatancin da ya yi. Har da lawyers yake cewa expert ya tantance. To ba su ma gabatar ba bare a ce expert ya tantance. In expert ya tantance, me isa expert ɗin bai zo gaban kotu ba ya ce a'a, ga kasa ɗin nan kuma ni na tantance cewa mai kyau ne? Yawa. Saboda haka shi yanzu malam ya gabatar da karsuna ƙasar wanda yake complete, wanda ba tare da an yi wannan jone-jonen ba. An yi playing ɗinsa a gaban kotu gabaki ɗaya. Na tabbata daga cikin ku nan gabaki ɗaya 'yan jarida a gaban ku aka saka, ba wanda zai ce a ciki ya samu wani gaba guda ɗaya da zai ce an yi ɓatanci ga Annabi, face ma kare mutuncin Annabi. Amma abin da nake so jama'a su dinga ganewa shine komai girman tuhumar da ake maka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen adali a dukkanin cikin halitta da Allah ya yi. Shine ice mai laifi ma a yi masa adalci. Yawwa, ballantana kuma wanda ake tuhuma da laifi. Da wanda i laifi da mai neman haƙƙi duk gaba ɗaya a yi musu adalci.
Wai saka wannan audio da aka yi kuka kalla?
Unsur akaka zalima aw mazluman. Wato kenan dukkanin adalci shine idan aka ce kayi abu kaza ka ce ban yi ba, a tsaya a duba a tabbatar ta hanyar shaidu kayin koko ba kayin ba. A bai taɓa zama shari'a ba ko koyarwa Annabi a ce mutumin da ake zarga da wani laifi shi baya bai cancanta a kare shi ba ko bai cancanta ya samu damar kare kansa ba.
Na'am.
Wannan kuskure ne.
Barista, a al'adar ku ta
Yana da damar ya kare kansa idan laifi ya tabbata a hukunta shi. Ko mu da muka zo a lauyoyi ba mu zo ne kan cewa wai dole sai ya fita ba. A'a, idan ya yi laifi a yi masa hukunci, in bai laifi ba kuma a sallame shi. Wannan shine.
al'adar ku ta lauyoyi, idan kun shigo kuna cewa a baku record, ma'ana abin da aka yi a shari'a.
Eh.
Kai kuma gashi kotu ta yi umarnin ka zo ka kare shi, ka fara zuwa yau, amma ka ce baka buƙatar ma wannan record ɗin. Da me ka dogara da baka buƙaci wannan record ɗin ba?
Eh, to ai duk mutumin da bai fahimci abu ba shi zai ce sai an ɗaga masa ije ya nazari dan ya fahimta. Ni kuma tun da abin da aka fara tun daga farko har ƙarshe har zuwa inda na fara na fahimce shi, na ga daidai ne a ci gaba, ba wata matsala ba ne ba. Wannan shine. Yauwa, abin da ɗin nake ta kira ga jama'a su fahimta, su daina cewa kawai daga zarar an zarge ka cewa ka yi ɓatanci ga Annabi kawai ka cancanta ne a yanke maka hukunci ba tare da an ji ta bakinka ba. To duk mutumin da ya ce ban yi ba, yanzu misali a sakamakon wannan abin da ya faru na kisan Deborah saboda ɓatancin da ta ga shugabanmu Annabi Muhammad, suka ce Kiristoci sun yi shirin za su dinga hacking account ɗin musulmi, Facebook ne ko wasu abu ne ko da sauransu, su dinga yin wannan ɓatanci ta inda za a ce wannan mai account ɗin shine yayi. To yanzu idan aka zo aka samu wannan ɓatanci a account ɗinka ko na Facebook ko na wasu, kace sai baka yi ba, sai a ce ba za a baka damar kare kanka ba, kawai lallai da an tuhume ka sai an yanke maka hukunci kenan. To wajibi ne shi ma kamar haka malam cewa duk wannan abubuwan da ake faɗa masa bai faɗa ba, ƙarya aka yi masa. An yanko can ne an juno can, wanda kuma san yana iya yiwuwa. Yanzu yaro zaka samu ya haɗa ɗan clip na bidiyo, ya tambayi shugaba Buhari ya amsa tambaya, ya tambayi Atiku ya amsa tambaya. Ba wata tambaya ake musu ke amsa ba, wata magana suke yi daban ake ɗauko ta a sata a wannan muhallin ta ba da abin da ake so. To shi ma abin da yake da'awa an yi masa kenan. Dan haka wajibi ne yanzu a ce a kawo rekod guda biyu, a kawo su wanda su masu gabatar da ƙara suke zargin cewa abubuwan nan ya faɗe su ɓatanci ne. Shi kuma a kawo nasa na haƙiƙa ya tabbatar da cewa wancan da ake cewa jujjunawar aka yi, jujjunawar aka yi yanzu. Amma kamar inda shi lauyan ɓangaren masu gabatar da ƙara a wajen kotu, dan ba a cikin kotu ba, yake cewa kasa ɗin da aka saka jujjunawa aka yi. Kasa ɗin da aka saka kun ji shi sak, babu wani jone-jone. Mu ne muke da'awar nasin na jone-jone, kuma su nasin ba su kashi kotu ba. Mu ne ma muke so mu ɗauko nasin mu kawo kotu a haɗa da namun da aka ji da nasu sai a ji wanne ne mai jone-jone. Saboda haka yanzu ba zan iya cewa kenan an yi laifi ba, ba zan iya cewa ba a yi laifi ba, kamar yadda shi ma bai kamata ya conclude da cewa an yi laifi ko ba a yi laifi ba. Wannan aikin kotu ne, a barwa kotu. Mu dai mu namu aikin. Yawa.
Yanzu me fatan ku a wannan shari'a?
Eh, yawa, fatan mu kamar yadda kuka gani cewa dai misali bayan an saka wannan kasa suna gabaki ɗaya, inda duk abin da suke gani cewa wai wannan kasa ɗin da aka saka ya tabbatar da laifin da ake tuhuma, to me ne neman a ɗaga musu za su tambayoyi, su tambayar yanzu mana. Ai su ka muka yi muka ce ma a'a ya kamata a zo a yi tambayoyin yanzu, amma sai suka yi a ɗaga musu ba su shirya ba, saboda sai sun je sun sake wani nazari. Saboda iya wannan ƙasar da aka yi playing, duk mutumin da yake kotu babu abin da ya ji face an kare shugaban halitta, an kare martabarsa, an kare darajarsa. Yawa.
Kuna ga sun razana da ku?
Eh. A'a, ni ina gaya maka ba na son In shiga wani abin da zai iya haifar da wata matsala. Yawa, amma har kullum su ina so su tsaya a limitation ɗinsu, su masu zargi ne, mu kuma masu karewa. Muna da damar mu ce komai don mu kare kanmu, suna da damar su ce komai a gaban kotu don su kare kansu. Ƙarshe kotu za ta tantance mai gaskiya da mara gaskiya. Amma yanzu abin da ya faru shine sun nemi a ɗaga musu cewa tambayoyin ma ba za su iya ba sai sun koma sun shirya. Mu kuma mun shirya a yi tambayoyin yanzu. Ƙasar mun zo da shi mun saka cewa ba a taɓa yin ɓatanci ga shugaban halitta ba.
Kuma kowa ya ji ƙasar ɗin a kotu.
Yawa, sai ma gyara shi. Eh, ba a taɓa yi ba.
Kuma kowa ya ji ƙasar ɗin a kotu.
Yawa. Kuma kowa ya ji. Kuma ina so a duba yanzu misali shi malamin nan da ake zargi, ina da mata, ina da 'ya'ya, ina da almajirai. Wanne aka je ga bakin ko almajiransa ko makusancinsa an samu ɗan wani magana ta reni ga annabi? Ba a samu ba. Saboda haka in dai koyarwarsa ko ake ɗauka kenan, in dai da koyarwa yadda ake danganta ta hakan take, ai sai a samu. Saboda haka duk wani ɗalibinsa mai biyayya ne ga annabi bisan kare martabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yawa. Saboda haka haka muke sa rai za ta faru.
So I would like
But nevertheless, the court sees it justice to adjourn the matter for them to prepare for the cross-examination. That is why the case has now been adjourned to, I think, 2 weeks next.
So in the next adjourned date, are you ready for the cross-examination?
Sincerely, honestly, even by now, I'm ever ready. If they are ready for us to continue. I just want to brainwash the people that now Sheikh Malam Abdul Jabbar is under allegation of blasphemous statement, and he is denying making such utterances. Now it is for the court to determine whether he is guilty or he is guiltless. And I also want to notify or make it to the public that I am not here upon information of Malam Abdul Jabbar. Rather, the court invited me to come for his defense. Even though the same Malam welcomes my defense, I am serving him against my will. But honestly, whoever is being charged, he is regarded as an accused. He will not be regarded as the convict because he must enjoy the presumption of innocence. No matter how big or greater the allegation is, it will never hold the position of certainty. Allegation is an allegation, and lawyers go to court to ensure that justice is done. Justice is done to the complainant, justice is done to the accused. This is the teaching of Islam. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam is reported to have said, Unsur akhaka zalima aw mazluman, which means you should do justice to the wrong person and even to the wrongdoer. Yeah, well, the two people, the wrongdoer and the wrong person, are entitled to justice. That is why Abdul Jabbar is entitled to justice, to be heard from him, to hear his defense. And if he is guiltless, as he is now denying the allegation against him, he will be free. Yeah, well, there is no any allegation which by mere citing it on you, it amount to proof. Yeah, well, there is nothing like that.
How can you prepare for the next sitting? What's your preparation what's the next
It is just for cross-examination. And what is so big deal in cross-examination? Even so, I will not even be the one to cross-examine. I will just wait for them. This answer should be put to this question should be put to them, not to me, whether they will be ready or not. But I will be ready, at least to hear it. It's nothing.
Thank you.